Wannan kuɗi daga hannun Sharu ya ce saboda jagwadon soja uban bana jawa a baka ₦1,500. To mai gyara ya gyara. Mai gyara sai ya gyara.
Bayan nan corona ɗan yalan arewa kai la ilaha illallah, wallahi sana aiki na da wahala ƙarfe maci karafa ya amina shagon ba a bambanta a shan ruwa ko ba aiki yawa ina cinta gare ka. Ga ƙarfe maci karafa. Maza maci maza ne.
Koma ta baba, inda ya koma ɓangaren kudu ko koma ɓangaren arewa, ka bashi dambe. Eh, inda ya koma can ɓangaren ko koma can, ka bashi dambe. Inda ya koma wani ɓangare, ku bashi dambe, ku bashi dambe. To in za ku yi damben nan ku yi, in ba za ku yi ba ku ba mu wuri. Akwai wanda suka ɗaura hannunsu. Ah. Mota uwar gari, mota uwar gari ya kama ya ɗan jami'in ne ya gaskare. Ɗan jami'in ne zai gaskare. In ba shi zai gaskare ba, ai babana ya kama ya ɗaura hannunsa. Ta Mustapha ɗan shago, wallahi ga dabbar nan tsakanin Mustapha da shi da ko ka ci kaki magani sai Allah. Wahala abin da mai ka gudu. Mustapha ɗan shago, boka ci kaci magani sai Allah. Duku duku kashe mai tsoro. Duku duku kashe mai kwari. Ta boka ci kaci. Eh, tirin ta ta kai wani kiɗan da ke ji kenan.
Ka wallahi da ba ku burge yan kallo ba. Na rage da Allah ba da kuke ba, in za ku yi ku faɗuwa guda ce, ka taɓa faɗuwa, taɓa faɗuwa, to me kuke da tsoro bayan a yi ta ƙara.
Yawa abokan ɓangaren kuɗi.
A?
Yawa abokan ɓangaren kuɗi.
Kun sha kalan kun sha kalan.
Ai ka san Mustapha yanzu tun da ya sha wahala kwana biyu nan tsoron tashi yake yi, ya tashi an kwashe shi, ya ƙara tashi an kwashe shi. To ina ƙarfe ɗaukar yin da ƙarfe 5,000. Na gaya maka tun da Mustapha ya tashi ya samu matsala ya.